A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kabir Umar Ajiwa, shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, kuma ina magana a madadin shugabannin jam'iyyar NNPP na local. Kira ga ainihin shugabanni na wannan jam'iyya, Injiniya Nura Khalil da Alhaji Gambo Ɗahiru Mangal da Injiniya Zaharaddini, wakilin Kwankwaso daga Kano, da Alhaji Nasiru Tsauri, wakilin Kwankwasiya a Katsina, da su gaggauta biyan haƙoƙi na wa'anda suke sun tsare mamu akwatai a faɗin jihar Katsina, wato agent kenan, wanda kafin zaɓe an kirawo mu, an sanar da mu ta bakin Alhaji Gambo Ɗahiru Mangal cewa mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bado kuɗaɗe na shugabannin jam'iyya na NNPP na mazaɓa guda 361 da ke jihar Katsina, kowane naira 50,000 50,000, da kuma wanda zai anshi sakamakon zaɓe a matakin ƙaramar hukuma naira 15,000 5,000, da waɗanda za su anshi sakamakon zaɓe a mataki na mazaɓu naira 10,000 10,000, mazaɓa 361, da kuma ainihin wa'anda za su tsare mu akwatai na dukkanin mazaɓin da ke jihar Katsina. Amma kawo yanzu muna da labarin wasu wurare sun fara tura naira 3,000 3,000, saɓanin abin da Alhaji Gambo ya gaya mamu cewa naira 5,000 5,000 ne, kuma kuɗin nan suna hannun shi. Duba da irin a zaɓen da ya gabata a jihar Katsina, da mu da magoya bayan jam'iyyar NNPP da shugabanni da magoya baya da ainihin shugabanninmu na mazaɓu, an yi bakin ƙoƙari an kawo ƙuri'ar da sauran jihohi ba su kawo ta ba, kuma ba tare da sisin kwabo ba. Babu wani mutum guda ɗan takara a Katsina wanda ya sai ƙuri'a a rumfar zaɓe. Saboda haka, duba da wannan da kuma zaɓen da ke gabanmu, muke kira ga wa'annan mutane da mun ba su nan da awa 24, inda suka tura wannan naira 3,000 3,000, to su yi ƙoƙarin cika ma sauran mutane naira dubun su biyu. Kuma muna wannan ne domin ainihin wakilan da muka sa da kuma shugabannin jam'iyya na mazaɓu su san cewa haƙƙinsu baya hannunmu, yana hannun wa'annan mutanen kamar yadda na zayyana. Akwai Alhaji Gambo Ɗahir Mangal, shine wanda ya tashi yana magana a madadin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai Injiniya Zaharaddini wanda aka turo daga Kano, wakilin mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai Nasiru Tsauri, wakilin Kwankwasiya daga Katsina. Wa'annan mutane shine haƙoƙin al'ummanmu da suke ta matsa mu. Wasu mu shugabannin ƙananan hukumomi na wannan jam'iyyu ba su kwana gidansu saboda wannan matsalar da muka samu kanmu a ciki. Saboda haka muke kira gare su da su gaugawa biyan wannan haƙoƙin ba tare da ɓata lokaci ba, cikin awa 24. Idan haka bata samu ba, to muna sanar da su cewa za mu ɗau mataki na gaba. Kuma ba fata muke ba, muna roƙon kamar yadda aka yi wannan zaɓe lafiya aka kuma samu goyon baya a jihar Katsina, su sani cewa wannan matsala ta taɓo tun daga rumfa. Idan ba a biya wannan haƙoƙin ba, to akwai matsala duba da abin da ke gabanmu. Saboda haka a nan ne muke kira da shi mai girma ɗan takarar gwamna, Injiniya Nura Khalil, da in ma bai da masaniya ya sani kuɗaɗen mutane da 'yan jam'iyya da agent suna hannun wa'annan mutanen, ya shigo ciki domin a biya mutane haƙoƙinsu. Kowane shugaba na fati na ƙaramar hukuma ya koma.